Mazauna birnin tarayya Abuja sun gamu da matsalar ɗaukewar wutar lantarki sakamakon lalacewar wasu layukan lantarki. Al'ummar garuruwan Zurmi da Shinkafi a jihar Zamfara na fuskantar matsin lamba a wajen biyan 'yan bindiga kuɗin fansa. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai saka wa kayan da ake shigar da su ƙasar daga Mexico da Canada harajin kaso 25 a mako mai zuwa. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a labaran da muke kawo muku daga wannan shafin na Hausa Content Creator. Kar ku manta ku yi subscribing wannan shafin a YouTube, sannan ku yi liking, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun bayananmu da zarar mun ɗaura su. Ku biyo mu. Mazauna birnin tarayya Abuja sun gamu da matsalar ɗaukewar wutar lantarki sakamakon lalacewar wasu layukan da ke raba lantarki a sassa daban-daban na birnin, a sanarwar da kamfanin rarraba wutar lantarki na Abuja ya fitar. Jaridan Daily Trust ta ruwaito cewa hatta ma fadan gwamnatin tarayya ta fuskanci matsalar ɗaukewar wutar lantarkin. Kotun Kolin Najeriya ta umarci babban akanta da Babban Bankin Najeriya CBN da su dakatar da kason kuɗin jihar Rivers har sai gwamnatin jihar ta gabatar da kasafin kuɗinta a gaban sahihan 'yan majalisar jihar. Alƙalin kotun su biyar ne suka yanke wannan hukuncin, inda kotun ta ce Martins Amaewhule ne sahihin shugaban majalisar. 'Yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi ya fuskanci tangarɗa da matsaloli da dama watanni 7 bayan hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya. Lauyoyin Najeriya sun bayyana damuwarsu akan yadda aka jinkirta aiwatar da hukuncin Kotun Ƙolin, wanda suka nuna cewa ba a mutunta hukuncin Kotun Ƙolin ba, tare da nuna yadda gwamnatin Najeriya ke yawan kaucewa hukuncin shari'a. Al'ummar garuruwan Zurmi da Shinkafi a jihar Zamfara na fuskantar matsin lamba wajen biyan 'yan bindiga kuɗin fansa da ya kai fiye da naira miliyan 300, yayin da wasu garuruwan ake ci gaba da fuskantar hare-hare tare da kwashe musu kayan abinci da dabbobi. A cewar ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da Shinkafi a Majalisar Wakilan Najeriya, Bello Hassan Shinkafi, ya ce hakan ya biyo bayan janye jami'an sojoji da ke yankin a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Akalla mutane shida ne suka mutu a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai masallaci a wata makarantar Islamiyya a yankin arewa maso yammacin Pakistan, inda ake zargin jagororin Taliban suna karatu. Shugaban makarantar Hamidul Haq na daga cikin waɗanda suka rasa ransu a yayin harin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai saka wa kayan da aka shiga da su ƙasar Amurka daga Canada da Mexico harajin kashi 25 a mako mai zuwa, kamar yadda ya tsara a baya. Yana mai cewa ƙasashen, waɗanda maƙotan Amurka ne, ba sa wani abin a zo a gani wajen daƙile kwararar miyagun ƙwayoyi a cikin Amurka. Labaran da muke ɗauke muku da su a wannan lokacin kenan, da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafin na Hausa Content Creator, sannan ku yi subscribing shafin, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun labaranmu da ɗumi su da zarar mun ɗaura su. Sai an jima.